Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci a darasinmu na koyon harshen Turanci. Taken darasin namu na yau shine verb tenses, ma'ana zarafi na verb. Menene tense a verb? So tari idan ana maganar an aikata wani aiki, akan alakanta shi da lokaci na yinsa, kama daga shin ya wuce ne ko yanzu ake aikatawa ko a gaba za a yi. To yanayin irin waɗannan abubuwa su ne a verb ake kiransu da tenses, kuma suna da dokoki mabambanta da yadda ake amfani da su a harshen Turanci. Yaya ake alakanta su da states of being ko noun, kuma yaya ake alakanta su da lokacin? Duka wannan abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya dogon nazari ya lakance shi gudun yin kuskure a cikin harshen Turanci. Za mu tattauna game da waɗannan a cikin wannan darasi insha Allahu, ku kasance kuna biye da mu. Present simple shine na aikin da aka saba aikatawa yau da gobe. Yayin da present continuous shine na aikin da ake yi a daidai wannan lokacin, yawanci yana zuwa da ing. Past simple shine aikin da aka riga aka aikata shi ya wuce. Past continuous shine aikin da aka aikata shi amma ake halarto da labarin kai ka ce a lokacin ne ake aikatawa. Past participle shine kuma aikin da aka aikata wanda ba a daɗe da kammala aikata shi ba. Shine muka sa misalansu a nan kamar yadda ake gani. Kowanne a bisa irin wannan ka'ida aka fara. Misali, lamirin pronoun na I, sai muka ɗauki present simple ɗinsa, gashi nan. Wannan kuma misalin yadda ake sa masa present continuous ne. Nan kuma misali yadda ake sa masa past simple, sai na gaba past continuous, sannan na ƙarshen past participle, kamar yadda muka jera waɗannan a sama. Haka zalika muka yi nazari da sauran, duk a haka muka jera su. Ga yadda ake sa present simple, ga yadda ake sa present continuous, ga yadda ake sa past simple, ga yadda ake sa past continuous, ga kuma yadda ake sa past participle. Haka zalika na nan gurin su ma in mun lura dukkansu haka ne. To muka ce I, wanda yana nufin ni, mutum na farko wanda yake magana. Yaya ake sawa? Present simple ɗinsa na aikin da ake aikatawa yau da gobe shine aka ce do. Misali zai ce I do, ma'ana nakan yi. Nakan yi, ba wai ina yi ba, a'a, nakan yi, abu ne wanda nakan yi yau da gobe. Kenan shi yadda yake idan za a sa a tsurarsa ake sawa. Ta yaya? Idan muka ɗauki kalmar eat da play da read domin mu ba da misali da su, za mu gani. In muka ɗauki I, za mu yi amfani da present simple na aikin da ake yi yau da gobe. Ya za mu ce? Za mu ce I eat. Babu buƙatar sai mun ƙara ing ko wata s ko makamancin wannan. I eat ma'ana nakan ci. I play, nakan yi wasa. I read, nakan yi karatu. Ma'ana abu ne wanda nakan yi yau da gobe. To, sai na gaba, am doing shine mai present continuous. Idan za a sa wa I present continuous, ana sa am doing, ma'ana za a sa lamirin haɗa shi na state of being ɗin am, kamar yadda muka sani a darussan baya, sannan doing, ma'ana verb ɗin dole zai zo da ing. Misali muka ɗauki wannan kalmomin, za mu sa shi a present continuous, aiki wanda ake a daidai yanzu. Ya za mu ce? Za mu ce I am eating. Nakan, ma'ana ina cin abinci a daidai yanzu. I am playing, ina yin wasa. I am reading, ina yin karatu. Ma'ana dukkansu a daidai yanzu nake aikata su. Muka ɗauki na gaba, did, shine past simple, abinda ka riga ka gama, an wuce da tunaninsa, past simple. To za mu ce I did, na yi. Mu ɗauki misalin waɗannan kalmomin, zai zama I ate, shine past tense ɗinsa. I ate, na ci. I played, na yi wasa. I read, na karanta. Read shine past tense ɗin read, amma spelling ɗinsu iri ɗaya ne, sai dai yanayin furuci yana bambanta. I read yana nufin nakan yi karatu, amma I read, na karanta. Kamar yadda muka faɗa, rubutun su ɗaya ne amma furuci shine yake zuwa a mabambanci. Idan muna fahimtar wannan, ya kamata mu gane cewa wani lokacin gane ya past tense ɗin kalmomi yake ya ta'allaka da ilimin yadda mutum ya binciko ya gane kowace kalma ya ake Past tense ɗinta, wace kalma ce take zuwa matsayin past ɗinta, wace ce take zuwa kuma a matsayin past participle? Yawanci a irin dictionaries haka, ƙarshen su ana irin waɗannan kalmomin, za a ga awake, awoke, awoken, begin, began, begun, makamancin su. Wanda zai duba wani babban dictionary, a ƙarshen shi za mu ga irin list ɗin kalmomi da abubuwan su, ta yadda zai ƙara ilimi da yadda kalmomin suke sauyawa. Amma ilimin dokoki sai a darasi makamancin wannan. To, idan muka je gaba, shine ne past continuous, abinda ya wuce amma ake halarto da labarin kamar a daidai yanzu ake. Misali, muka ce nan ana sa was doing, za mu ce "I was doing", ma'ana na kasance ina yin wani abu. To, in muka ɗauki kalmomin nan, I was eating, na kasance ina cin abinci ne yayin da wani abu ya faru kenan. I was playing, za mu ƙara ing ne gaba ɗaya da was. I was playing, na kasance ina wasa ne yayin da aka yi wani abu. I was reading, na kasance ina yin karatu ne. Sai na ƙarshensa a ƙarƙashin wannan lamirin I shine have done, ma'ana ne past participle ɗinsa. Have done. To, have done, za mu ce I have done, ma'ana na yi. Shi kuma past participle, bambancinsa da past tense shine shi yawanci an fi sa shi a inda a lokacin ake kammala wannan aiki, ba a daɗe da kammalawa ba. To, idan na ce I did, na gama, zai iya yiwa yanzu ne, zai iya yiwa an daɗe. Amma I have done, ban daɗe da yi ba. To, in muka ɗauki waɗannan kalmomin, su ma dole sai mun rubuta past participle ɗinsu, saboda ya kasance abu ne shi wanda yake daban, kalmar ta bambanta. Eat, past participle ɗin shine eaten, kamar haka. Zai zama I have eaten, na ci abinci yayin da ban daɗe da gamawa ba. Shi played duka iri ɗaya ne, haka zalika read shi ma duka iri ɗaya ne past participle ɗinsa, amma waɗansu kalmomin suna sauyawa, kamar eaten, done, kamar yadda do ne ya zama did a nan ya zama done. To, haka eat ya zama ate a nan ya zama eaten. Akwai ire-iren kalmomi makamancin wannan a Turanci. Kamar na faɗa, idan muna duba ƙarshe-ƙarshen dictionary za mu ga an yi bayani a game da irin wannan. To, wannan shine yadda ake sawa I na shi. I do, I am doing, I did, I was doing, I have done. Sai muka je ga sashi na gaba na biyu, wanda shine a wanda ake ba da labari a kansa. He, wato shi, she, ita, it, lamirin abin da ba mutum ba, Nura kuma muka zaɓi sunan mutum ɗaya mu sa don mu ga alaƙar yadda ake amfani da shi, shi ma irin tare da su duk ɗaya ne. To, in ɗaya daga cikin wannan ya zo, za mu yi amfani da tenses na verb. Yadda ake sa shi shine gashi nan, does shine present simple ɗinsa, aikin da ake yi yau da gobe. Misali, he does, yakan yi. She does, takan yi. It does, abin nan yakan yi. Nura does, Nura yakan yi. Ga is doing, aikin da ake a daidai lokacin, za mu sa musu is ne. He is doing, she is doing, it is doing, Nura is doing, ma'ana yana yi a daidai lokacin kenan. To, haka suke. Za mu ɗauka ta hanyar amfani da waɗannan kalmomi na ƙasa mu ga su ya ake sa musu nasu. To, na farko, he does. To, in a nan ne za mu ce he eats. Wannan eats ɗin za mu ƙara mata s ne, tunda shi nashi does ne. Lamirin waɗannan, in dai za a yi present simple, sai an ƙara musu s, aikin da ake yi yau da gobe. He eats, yakan ci. He plays, yakan yi wasa. He reads, yakan yi karatu. Haka zalika she eats, she plays, she reads. It eats, it plays. Nura eats, Nura plays, Nura reads. To, haka ka'idarsa take a present simple, aikin da ake yau da gobe, ga yadda su ake rubuta musu nasu su waɗannan kenan. To, na gaba shine present continuous, aikin da ake aikata shi a daidai lokacin. Muka ce is doing. Misali, he is doing, she is doing, it is doing, Nura is doing. To, mu ɗauki misalin kalmomi da muke amfani da su wannan. To, za mu ƙara kalmomin ing ne, sannan lamirin state of being ɗinsu game da muka gani shine is. Misali, he is eating. In muka ɗauki kalmar eat, he is eating, yana cin abinci a daidai yanzu kenan. He is playing, yana wasa.
He is reading, yana karatu. In muka ɗauki she, shi ma haka ne. She is eating, she is playing, she is reading. Nura is eating, Nura is playing, Nura is reading. Sai abu na gaba, did, shi ne mai past simple. Past simple shi ne past ɗin da a daidai, a ma'ana mai sauƙi kenan, past ɗin da an riga an yi ya wuce, kammalallen past. To, he did, kamar yadda shi ma nan did ake sawa na I. He did, she did, it did, Nura did, shi ne yadda ake sawa. In muka ɗauki kalma kamar wannan, shi ma za mu yi musu amfani da makamantan waɗannan ne. He ate, ya ci. He played, ya yi wasa. He read, kar mu manta da furucin nan. He read, ya yi karatu ko ya karanta. She ate, ta ci. She played, ta yi wasa. She read, ta yi karatu. Nura ate, Nura ya ci. Nura played, Nura ya yi wasa. Nura read, Nura ya yi karatu. Na gaba shine past continuous, wanda ya wuce ake halarto da labarin a daidai yanzu. Muka ce ana sa musu was doing, saɓanin can a shi ma irin wancan ma'ana I ana sa mai I was doing, to su ma waɗannan duka was ɗin suke zuwa. He was doing, she was doing, it was doing, Nura was doing. Ma'ana za mu sa was, sai mu ɗauki verb ɗin mu ƙara mai ing. Misali, he was eating, ya kasance yana cin abinci ne. He was reading, ya kasance yana yin karatu ne. He was playing, ya kasance yana yin wasa ne. Nura was eating, Nura ya kasance yana cin abinci ne. Nura was playing, Nura ya kasance yana yin wasa ne. Nura was reading, Nura ya kasance yana yin karatu ne. Sai verb na gaba shine past participle, abinda an gama amma ba a daɗe da gama ba, ya ake sa musu nasu? In mun tuna, I ana sa mai have done, amma shi wannan su ana sa musu has, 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 has done. Ma'ana kalma dai za ta zo ta past participle ɗin nan, amma lamirin a state of being ɗinsu has ake sa musu. Misali, he has done, she has done, it has done, Nura has done. To, muka ɗauki kalmomin past participle na nan wajen, za mu iya alaƙanta su da shi. He has eaten, ya ci abinci, ma'ana bai daɗe da ci ba kenan. He has played, ya yi wasa. He has read, ya yi karatu. She has eaten, ta ci abinci. She has played, ta yi wasa. She has read, ta yi karatu. Haka zalika Nura has eaten, Nura has played, Nura has read. It has eaten, it has played. Wannan shine tsarin yadda ake musu kamar yadda muka gani. Does, is doing, did, was doing, has done. Sai sadara ta ƙarshe, wanda ita ce ta jam'u. We da you da they duka dokokin da ake musu amfani da tense iri ɗaya ne. Ya za mu gane? Aka ce do, are doing, did, were doing da have done. Sannan mu tuna wani abu. Kalmar you iri biyu ce. Akwai you wadda take nufin kai, akwai you wadda take nufin ku, sai dai furucin su ɗaya kuma rubutu iri ɗaya ne. To, dukka kowace tana amfani da waɗannan dokokin ne, kada mutum ya tunanin za a ɗau wata alaƙanta ta da wasu na can baya. Idan muka lura, nan aka ce do, misali we do, you do, they do, shine present simple ɗinsu, abinda ake aikata yau da gobe, ma'ana mukan yi. Kamar yadda I ake sa mai I do, to su ma haka waɗannan we da you da they ake sa musu do. We do, they do, you do. Sai present continuous ɗinsu are doing, kamar yadda a kusan nasu su daban ne, bambancin iri ɗaya ne da kowane, amma bambancin state of being ɗin ne ya kawo bambanci a tsakaninsu. Idan muka lura, did kusan ko ina did ne, iri ɗaya ne. Was doing ne a nan, was doing ne a na farko, amma sunan were doing, state of being ɗinsu ya bambanta. Sannan has done ne a na tsakiya, amma sunan have done, kamar irin na farko na I, I have done, to su ma we have done, you have done, they have done.
To, mu ɗauki misalin kalmomin da muke ta gwagwarmaya da su, mu ga ya za su tafi tare da wannan. Misali, present simple ɗinsa we do ne. To, idan za mu yi amfani da kalmar eat da play da read, za mu ce we read. We read, mukan yi karatu, ba tare da mun sa s ɗin ba. Kamar yadda na farko yake, tunda do bata zo da s ba, haka zalika su ma wannan. We eat, mukan ci. We play, mukan yi wasa. We read, mukan yi karatu. You eat, kakan ci ko kukan ci, kamar yadda ma'anoninsu suke zuwa guda biyu. You play, kakan yi wasa ko kukan yi wasa. You read, kakan yi karatu ko kukan yi karatu. Sai abu na gaba shine present continuous, ma'ana wanda ake a daidai lokacin. Ya ake yin sa? A nan za mu ce we are doing. To, muka yi amfani da kalmomin nan. We are eating, mai ing, we are eating. Mukan, a ma'ana muna cin abinci a daidai yanzu. We are eating, muna cin abinci. We are playing, muna yin wasa. We are reading, muna yin karatu. Sai you, you are eating, kana cin abinci. You are playing, kana yin wasa. You are reading, kana yin karatu. They are eating, suna cin abinci. They are playing, suna yin wasa. They are reading, suna yin karatu. Wannan shine present continuous ɗinsu. Sai na gaba, did. Kusan iri ɗaya ne. We ate, they ate, you ate. Yana nufin we ate, mun ci abinci, they ate, sun ci abinci, you ate, ka ci abinci ko kun ci abinci. We played, mun yi wasa. They played, sun yi wasa. You played, ka yi wasa ko kun yi wasa. We read zai zama, saboda pronunciation ɗin ya bambanta. We read, mun yi karatu. They read, sun yi karatu. You read, kun yi karatu. Haka suke. Sai kuma abin da yake gaba shine past continuous, abin da ya wuce ake halarto da labarinsa a yanzu, kai ka ce yanzu ake aikata shi. Ya nasu yake? Aka ce were doing, sabanin was doing kamar yadda ya zo a waɗannan mabambanta. Su nasu were doing, were doing. We were doing, you were doing, they were doing. Ma'ana sun kasance suna yi. To, mu ɗauki kalmomin da muka saba aiki da su, mu ta'allaka musu ing a jikinsu. We were eating. We were eating. Mun kasance muna cin abinci. We were playing. Mun kasance muna wasa. We were reading. Mun kasance muna yin karatu. Sai kuma you. You were eating. Kun kasance kuna cin abinci. You were playing. Kun kasance kuna yin wasa. You were reading. Kun kasance kuna yin karatu. Sai they. They were eating. Sun kasance suna cin abinci. They were playing. Sun kasance suna yin wasa. They were reading. Sun kasance suna yin karatu ne. Sai abu na ƙarshe shine past participle ɗinsu, ma'ana kamar yadda ya zo a nan, have done, wanda kusan iri ɗaya ne da na farko. Za mu yi amfani da kalmomin past participle da muka sa, sannan mu jogana su da lamirin have na mallaka. We have eaten yana nufin mun ci abinci, a sigar cewa ba mu daɗe da ci ba kenan. We have played, mun yi wasa. We have read, mun yi karatu. You have eaten, kun ci abinci. You have played, kun yi wasa. You have read, kun yi karatu. A sigar da ba a daɗe da kammala shi ba kenan. To, wannan shine yadda tenses ɗin verb suke aiki. Ga lamirai nan na pronouns da ma nouns da kuma yadda ake sa su. Amma kar mu manta, a nan gurin bayan lamirai na pronouns duk wani jam'i zai iya shiga. Misali, idan na ɗauki noun na jam'u, misali in ce people, mutane, to zan alaƙanta shi ne shi ma da irin waɗannan dokokin saka tenses ɗin. Ko kuma in ambaci sunan mutane fiye da ɗaya, misali in ce Aliyu and Nura, to.
Zan sa musu irin wannan lamirin ne. Misali, Aliyu and Nura are reading. Aliyu and Nura have eaten. Da makamantan dokoki da za su yi aiki a game da waɗannan. Muna fatan kun fahimta. To, alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai kuma mun haɗu a cikin darussa na gaba inda za mu ƙara amfana da waɗansu abubuwa a game da harshen Turanci. A ci gaba da bibiyar mu, kuma a ci gaba da maimaita kallon bidiyoyi yayin da muka yi domin ƙara fahimta. Mun gode da goyon bayan ku. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.